Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu arafi darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Dama na ce zan ba da sirri na sabon shekara. Shine wannan. Me za ka yi da shi? Za ka saka wuta ne ka ƙona. Idan ka ƙona shi, ya zamo toka, sai ka ɓare da wuƙa ko da wani abu. Akwai wani ɗan ƙwallo ɗan ƙarami a ciki. Wannan ɗan ƙwallo ƙarami a ciki, shi ma, shi za ka zare ka ajiye shi daban. To wannan ɓawon ɗin da ya gasu ɗin, ka murza shi, ka murza shi ya murzu sosai, ya murzu sosai, sai ka nemi kimba, ka ƙara haɗawa da kimba. Ka nemi kajiji, ka ƙara haɗawa da kajiji. Wanka ɗaya za ka yi da shi, mai gida. Idan ka yi wanka ɗaya da shi, aka zuba bokiti ka yi wanka da shi wanka ɗaya. Mai gida, a wannan shekarar, da yardan Allah fa, da yardan Ubangiji, ba sai ka ƙara yin amfani da wani maganin karya tambaya ba in ka ga dama. Kai, ko an je an kafe ka da ƙashin mutum, Allah ba zai yarda ba. Ka ga ƙashin mutum ka kafe mutum da shi, ko tsirara kake in ka kafe mutum da ƙashin mutum zai kama mutum. Ni ne na faɗa. Ko wannan aka yi maka, Allah ba zai yarda ba. Kamar wa iyyaka nasta'in. Kaga aikin wa iyyaka nasta'in kenan. Wa iyyaka nasta'in, mai gida, ni in malami bai san darbu ba, Wahabu, Wahabu, idan baka san Wahabu ba, idan ka ce kai malami ne ka san Wahabu, baka iya darbin Wahabu ba, yana bani haushi. Kana so ka yi darbu ɗin Wahabu, samawati wal ardi, samawati wal ardi. Shi ne yake darbu na Hayyun Qayyum. Samawati wal ardi yanzu ka cire hindin shi, zai baka 114. Gida akwai a nan, akwai sani. Abun da ba na so, abu ɗaya ne. In na baka bidiyo, ka ɗauka ka gwada. In ya yi maka, in bai yi maka ba, kar ka gwada. Amma ka ɗauka ka saka ka gwada, ka ƙara kira na a waya, yaya, ni ban gane guri kaza ciki ba. Sai sa yawanci wayoyin mutane bana ɗagawa, bana so. Saboda ina bayar da shi dalla dalla. Ka fahimta? Wanda yake so Allah ya buɗa mishi, Allah ya ba shi kuɗi har ya yi mamaki. Ya Jayibu. Ya Jayibu. Allah ne ya ba wa Annabi Musa. Ya Jayibu. Mai gida, zan haɗa maka ya Jayibu. Zan haɗa maka ya Jayibu da ham. Ham sakakun halakun ya shakun. Da ya Jayibu. In kana so ka yi darbin ya Jayibu, dole sai ka kawo wani ham sakakun halakun ya shakun. Kaifa shajamuka. Kaifa shajamuka da kanta, zaman kanta take, kaifa shajamuka. Kaifa shajamuka, in ka iya kaifa shajamuka, malami ne kai, in ka iya kaifa shajamuka, aka ci zarafinka sati 2. Wanda ya ci zarafinka sati 2 yana tsaye, lafiyan shi kalau. Kai kuma ka iya kaifa shajamuka, billahi lazi illa huwa, kai tsinanne ne. Ka iya kaifa shajamuka, wani ya rena ma wayo kuma Allah ya bar shi.
Ba ka da kai fashe jamu. Ruhanin kai fashe jamu kam ba ka da shi. Ko da mutumin yanzu da ya ɓata ma rai ko kuma kun yi faɗa da mutumin ko ya jawo ma asara, ka ce ka yafe ka bari, ruhanan jikinka ba za su bari ba. Sai sun lahanta shi. Kai fashe jamu. Sai sa ake cewa ɗan adam girman kai fashi da makami. Girman kai fashi da makami. Ka gane? Samawati wal ardi. Masu tonon gul ko masu tonon irin dutsen nan na ƙasa. Ku nake son ba. Za ka rubuta samawati wal ardi ƙafa 1011. Ka wanke ruwan rubutun. Ba ka wanke ruwan rubutun ba, ka tabbatar ka wanke ruwan rubutun ya wanku ai. Sai ka saka ruwan rubutun a cikin wani tukunya ka ɗaura ta kan wuta. Ka bari fa sai ya fara tafasa. Sai ka sa goruba guda bakwai a ciki. Za su tafasa tare, za su tafasa tare. Za ka ga ruwan ya sauka, ruwan ya sauka, ruwan ya zama ɗan ƙarami. Sai ka saukar. Idan ya huce sai ka cire goruba ɗin a ciki ka ajiye a gefe. Sai ka sha wannan ruwan rubutu. Goruba guda bakwai ne. Namiji taurarin shi bakwai ne. Kuma a cikin kwana 7 ne aka haife ka. Ko kai waliyi ne ko kai waye ne, a cikin kwana 7 dai aka haife ka ba. To, za ka tona rami. In ka tona rami sai ka ce Allah, maƙiyina, masu mun kambun baka, masu mun kaza, talauci da yake bin kai, abubuwan da ranka baya so duka ka faɗa. In ka faɗa ka gama, ka tofa. Ba ka tofa ba, ba za ka rufe wannan ramin da hannunka ba. A nan ne malaman suka fi juna. Tabbas wani yana da sirri amma bai san yadda yake yi da shi. Da ƙafa za ka binne ramin. Ka tafi. Gida billahi lazi illa huwa za ka ga ikon Allah. Za ka ga ikon Ubangiji. Ham da nace zan bayar yanzu, idan na yi niyya zan ba ku summun bukkum. Amma na zo na bari. Na so na ba ku faƙala lam, shi ma akwai hatsari a ciki. Ka gani? Saboda duniyar nan yanzu, hassada, ƙiyayya, kowa na kanshi, kowa yana nema na kanshi. Idan mutum ya musguna ma, oganka ne wajen aiki ko kuma yayanka ne ko kuma wani babba ne da yana takura maka gun aiki, ka yi aiki a sauke shi, a mayar da shi mai shara, a mayar da shi boyi-boyi. In kana son haka, bari in ba ka. Saboda waƴansu manya kun rainin wayo. Kun yi karatu gaskiya, kun samu matsayi ƙoƙari ne, amma ku ba ɗan adam darajan shi. Mutum, kowane mutum yana da daraja, ba musulmi ba, ba arne ba. Ka ba mutum darajansa. In ba ka ba mutum darajansa ba, za ka ba darajansa. Amma su ba su da tausayi, suna gani kamar sun ɗan samu wani canji, suna zaune a kan kujera, suna haɗa abubuwa, ana kiransu a waya, ana harkan kuɗi, su a tunaninsu ba za su mutu ba. Za ka mutu, za ka yi ritaya ma ba mutuwa ba tukuna. Sai sa nake cewa mutane, duk abun da za ka yi, ka yi abu na ƙwarai. Saboda lokaci in ya yi, ya yi.